Idan dai kana amfani da banki a Najeriya, dole yawan caji na banki yana ci maka tuwo a ƙwarya. A yau insha Allahu zan gaya muku hanyoyi ƙwaya biyu da za ku bi wanda za ku cutting, ko kuma ne zan ce za ku rage kuɗin da bankuna suke ɗaukan muku a yayin amfani da bankuna. Abu na farko shine SMS alert, wato turo saƙon karta kwana. Babban abin da za ka fara yi shine ka je bankin ka ka ce su cire maka SMS alert, su mai maka da shi na email. Da yawan mu muna da smartphone, ba ma buƙatar SMS alert. Idan ba ku sani ba, duk wani saƙo da banki za su turo muku, ko talla ne, ko kuma taya ku murnar ranar haihuwarku, ko alert, duka sai sun ɗauki ₦4. Wani lokaci akwai mutanen da za ka ga suna yin transactions da yawa, kamar musamman 'yan kasuwa, za ka ga a wata za ka ga dubunnai ake ciran musu na wannan alert ɗin. To kana zuwa ka ce wa bankin ka baka son SMS alert, za ka koma amfani da email. Email kyauta ne kuma ya fi tabbas, ya fi sauri. Sai abu na biyu, amfani da USSD. USSD wata fasaha ce da muke amfani da shi wurin tura kuɗi ba tare da intanet ba. Amma ka san da cewa idan ka yi ko da ya failing, banki suna ɗaukar maka kuɗi wurin ₦7? A lokuta da dama ko da banki yana da matsalar network, kana yi kana dubawa za ka ga sun maka alert ɗin cewa sun ɗauki charges ɗin ₦6 da wani abu, telecom charges. Kuma ka fa sani, bayan wannan telecom charges ɗin za su ɗauki wancan SMS alert ɗin wanda suka turo maka cewa sun ɗauki wannan ₦6 da wani abu. Kaga wurin ₦11 kenan. Amma idan ka yi amfani da manhaja wata application akan wayarka, babu ruwanka da wannan. Za ka tura kuɗi, za ka karɓi kuɗi ba tare da SMS alert ba idan ka cire SMS alert, sannan kuma ba tare da charges ɗin USSD ba. Wayannan su ne hanyoyin da za ka bi ta inda za ka rage kuɗin da banki suke ɗaukan maka. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.